Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON daga Kano, Najeriya, kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya reshen jihar Kano, wato MOFAN, kuma shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, waɗanda suke da tashar YouTube mai suna Gidan Dabino International. Kamar yadda wasu daga cikin ku sun shiga tashar mu sun gani, muna saka tsofaffin, ko in ce mun saka tsofaffin fina-finan mu na baya, kamar irin Da So da Ƙauna, akwai Sandar Kiwo da sauransu dai da yawa waɗanda mun sassaka su, kuma waɗanda ba mu saka ba muna nan muna ƙoƙarin sakawa. Bayan haka mukan ɗan saka muku 'yan tafiye-tafiye waɗanda muka yi zuwa wasu ƙasashe wanda suka shafi harkar rubuce-rubuce ko gasannin fina-finai, kamar misali tafiyar mu ƙasar Kenya, kamar Fasfako da dai sauransu. Bayan haka wannan tasha ta Gidan Dabino International, insha Allahu ba za ku iya manta ba, kun karanta wani littafi mai suna Daƙiƙa 30, wato littafin wasan kwaikwayo, wanda littafin an karanta shi a manyan makarantu na ƙasar nan, daga kan kwalejojin ilimi da jami'o'i da sauransu, wanda kuma a 'yan kwanakin baya mutane sun yi gayya an rubuta shi a matsayin wasan kwaikwayo na series, wato da Ado Ahmad Gidan Dabino da Almustapha Adam Muhammad da Bashir Mudi Yakasai da Binta Rabi'u Sifikin da Hajiya Balaraba Ramat Yakubu da Abu Hidaya. Mun haɗu mun maida wannan wasa wasan series, wato mai dogon zango kenan. Kuma insha Allahu muna sa rai kuma muna fata za mu shirya wannan fim a matsayin series wanda za mu dinga saka shi a cikin wannan tasha in Allah ya so ya yarda, wato tashar Gidan Dabino International. Wanda suka samu karanta wannan littafi ko a makaranta ko a aji ko ma a gidajensu don ra'ayin kansu, to za mu yi musu albishir da cewa in Allah ya so ya yarda muna sa rai mu gabatar muku da shi a cikin faifan bidiyo kamar yadda kuka karanta shi a karance, ko kuma za ku gan shi a aikace. Kamar dai yadda kuka sani, gwagwarmaya ce tsakanin Zannira, wadda take mai buƙata ta musamman, wato gurguwa, wadda take fafutukar gwagwarmaya da masu ƙafafu a rayuwa, kuma tana kasa masu ƙafafu a wajen harkar soyayya. Sannan wacce ko in ce yarinya ce matashiya wadda nakasarta bata hana ta tayi fafutuka ta kafa NGO ba mai suna Babu Nakasasshe Sai Ƙasashe. Saboda haka lallai akwai faɗakarwa, akwai zaburarwa da cewa kada ka zama nakasasshe kuma ka zama ƙasashe. Hausawa suna cewa babu nakasasshe sai ƙasashe. Wato ko da Allah ya tauye ka a wani abu, matuƙar kana da basira, kana da tunani, kana da abin da za ka iya yi na taimakawa al'ummarka, za ka iya fin ma wanda ba nakasasshe ba. Saboda haka insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga wannan abu da muka rubuta shi ya tabbata an yi shi a cikin faifan bidiyo domin amfanar ku matasa maza da mata waɗanda kuke a ƙasashenmu na Afirka da kuma duniya baki ɗaya, da ma mutanen da suke a wasu ƙasashe na Turai waɗanda suke Hausawa ne ko baƙaƙen fata waɗanda suke jin harshen Hausa kuma za su iya kallon wannan fim. Insha Allahu za su ga abun al'ajabi da abin mamaki a cikin wannan tasha tamu ta Gidan Dabino International. Don haka kuna iya bin wannan tasha tamu, ku yi subscribe, ku kuma taɓa mana ƙararrawa, wato ku danna ƙararrawa yadda idan mun saka wani sabon aiki ko wani abu da muka yi dai, insha Allahu za ku ga an sanar da ku don ku gani cikin sauƙi. Muna fatan kuma za ku ilmantu kuma ku faɗakantu.
Sannan ku nishaɗantu da ita wannan tasha ta mu ta Gidan Dabino International. Na gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa ku taya mu wajen bibiyar wannan aiki da za mu yi da kuma sauran waɗanda muka saka a baya, ga waɗanda ba su samu damar shiga ba, su shiga su duba su gani.